Hakimin Kalcingi da ke ƙaramar hukumar Akko a jihar Gombe ya bayyana haka ne lokacin da ya karɓi baƙuncin shugaban kwamitin, tsohon mataimakin sufetan 'yan sanda na Najeriya, Sunday Babaji mai ritaya, tare da sauran membobin kwamitin a fadarsa. Alhaji Muhammad Abubakar Magaji ya bayyana damuwarsa akan matsalar mamaye hanyoyi da kuma sayar da filaye ba bisa ƙa'ida ba da wasu mutane ke yi a yankin. Ya ce waɗannan matsaloli na haifar da cikas ga ci gaban al'umma, yana mai jaddada cewa masarautarsa za ta ba kwamitin dukkan goyon baya da ya dace domin aiwatar da shawarwarin wannan kwamiti.
Don gaskiya wannan tsarin kamar ni kan an zo kan gaba ne, don mun jima abin yana ci na a zuciya. Ni tun da na fito duniya ban ga abin da ban ga babana yana yi ba, kuma haka kuma muka ɗauki kafansa. Jeji kaya ne na hukuma. In mutum yana so, ko da wuri ko zaizayar ruwa ya ci wurin su jauraɓen mu ƙasan wani yanki, ana iya rubutawa ƙaramar hukuma a zo a dubi wuri, wani wuri a cikin irin wannan jejin a ƙauro da su. Amma ba mu san a kama jeji na kayan hukuma a je ana nomawa, ko kuma a lalata burtali, ko kuma a lalata makiyaya ba, ni ban sani ba. Kuma daidai rana babu mutumin da zai zo ya ce mun ni a zamani na na ɗauki kunya ɗaya wanda ya kai faɗin yatsa na wannan ce na bashi. Na san doka. Saboda haka ni ina goyon bayan wannan gwamnati, kuma duk abin da gwamnati ta kawo mana, tsarin da ta kawo mana shi, kuma ni ina na'am da shi, kuma ina goyon baya. Saboda haka kuma duk inda za a zaga, a zaga da ni, don ni na ba wanda ya fi ni sanin ƙasar nan. Yawwa, don kwanan nan akwai inda wani jauro yana nan a gabar da mu nan, tsakaninsa ya kai nan kusa da Kumo, amma yana zuwa yana harzata mana fitina tsakaninmu da Kwado. To wannan, amma ni in ya kama ƙaramar hukumar mu za su neme su ma, za a nema. In ya fi ƙarfinsu, dole ne kuma ku shigo ciki, don sun zo sun sa sulluɓa wannan suna ta sayar musu da wuri, suna sayar musu da wuri har sun faɗo za su shigo mana cikin area mu. Shine kwanan nan na je na samu tsakanina da hakimin Kwadon, har fa kuma suka fara nuna mun kan cewa fa su fa ba su da iyaka daga nan sai Billiri. Wato kaga Kumowa ba ta da baki. To kaga wannan abu ni ina ganin kamar saboda sabon kama ludayi ne.
Ka yi shekara wajen 2 a sarauta.
A shi dai hakimi.
Oh, hakimi, okay, a shi kam.
Don yayansa ne muka sani.
Bai fi wata 6 ba.
To, a motar deputy. Saboda haka ranka ya daɗe, ni ina goyon baya duk gyaran da za a yi, ina goyon baya a yi gyara wanda jama'a za a raba mu da faɗa da al'umma da makiyaya. Gaskiya ina godiya. Kwanan gwamna shi, gwamna mu Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya Dan Majen Gombe, wannan tsarin da ya sauko mana shi a gaba na gyaran ƙasa, Allah saka masa da alheri, Allah sa masa mizani. Ko kuma kwamiti da kuka sadaukar da kanku domin a daidaita al'umma, makiyaya da manoma, Allah Ubangiji ya saka muku, Allah ja kwana, Allah sa kuma a yi aikin nan lafiya, gama lafiya. Nan duk ƙasan Gwana ne.
Eh, nan ba.
Iyakan yana baya can ai.
Yana baya can sosai ma.
Na Kwadon, tsakaninmu da Kwadon. Su kan sun sai da nasu.
Yana baya can sosai.
A'a, mu a yanzu da na Kalcingi, da na Kodon, da na Liji, ai mu duk namu ne.
To, shi kenan.
Babu ruwanmu, mu a dajin gwamnati ne kawai.
Mu ai yanzu aikin Gombe State Government muke yi,
Yawwa, ba district ko emirate muke yi ba.
To, sannan kuma in mun yi haka kaɗan, ku yi haƙuri, tunda aikin ne ya kawo mu. Mu je ku ɗan leƙa ku gani, sannan sai mu yi baya.
Nan ma akwai. Haka nan.
Yawwa.
Gashi nan, kaga wannan beacon ne.
Ba suna ma dai ko?
Kaga wannan Aishatu Muhammad Awwal shine a wannan. To banda rashin hankali a zo nan wai a ce za a yanka wai fegi.
Kaga wani ma nan ne.
Wannan Abdulrahman Nuhu.
Ai hukuma. To, kaga irinsa kuma ba a daina yakutan jejin ba. To shine kuma in sun yakuta, sai kuma makiyaya kuma kaga yanzu yaro yana cikin kwarin nan. Saniya, ka gan su can? To an jima kaɗan suna cikin kwarin nan. Saniya zai iya gangarowa inda aka sare can. To sai ba za su yi haƙuri ba.
Sai ka gansu Eh, sai ka ga mutum a kotu, ko kuma ka ga yaro ya zo da jini an sare shi.
a kotu. An yi musu ɓarna. Kuma su wajensa ne aka taɓa.
Kuma wurinsa aka taɓa. Ka gani ko?
Mu je. Yanzu kan za mu gangara. Mun ga kiliya. A'a, shikenan, ai magana ya ƙare.
To yanzu Ardo, kana ji ba? Namu ne na Kaltingi. Amma shi ya tare.
Shi ya tare, duk za mu yi wannan kam.
Duk faɗin nan yanzu haka babu inda za ka je ka samu birji irin wannan. Duk area nan. Kuma shi ma tsawon da yake yi da faɗin da yake yi.
Shi ya sa waje ya taru.
Shi ya sa waje ya tabbata.
Allah shine.
In ba haka ba, babu shi ko kankani. Duk ka zaga zaga babu inda za ka samu kamar wannan ɗin babu.
Wakilin gwamnati.
Yanzu inda za ka samu karkara, ka samu jejin kiwo kamar wannan.
Babu. Babu.
Shine yanzu hankalin mutanenmu na Gombe nan duk sun dawo nan.
Babu. A nan ɗin ma.
Kaga wannan ɗan dutsen da nake ma maganar nan, shi ma a saye yake. Gefensa yanzu gabar da shi ɗin nan an rarrake shi.
Ƙwarai.
Noted.
Jauro. Lale mu. Alhamdulillah. Jama'a jam. Alhamdulillah. To, madalla. Mun yi baƙi ne.
Eh, haka ne, haka ne, lallai.
Mun yi baƙi ne daga gidan gwamnati. Wanda masu kula da kayan jeji na gwamnati.
Eh, haka, haka.
To, shine muka zo nuna musu abin da aka yi a jejin.
Na'am, na'am, na'am.
Sai ka ba da sunanka.
Na'am.
Kai ma ka ba da sunanka. Ina sarkin daji? Rugunta. Ba ka zo da baro ba?
Wannan ba sunanmu.
Ka ga alamar.
Bikop ba?
Ka ga alamar bikop ko? Nake so ku gani ne.
Oho.
Akwai lambar waya da aka yi?
Ba za su sa lambar waya.
Lambar wayan ga. Wallahi sai Allah.
Ina fata dai ba hakimin ba ne kam.
Hakimin ya san nan ne yanzu.
Hakimin Tabra wai dai.
Eh, hakimin to ya san nan ne. Sai dai wakilansa ai.
To don me masu gona suke wannan abun ne?
Kuma kaga shine shi jiya na gaya masa.
Don me suke haka?
Ga iyakacinsa a nan, wannan shine inda aka sayar masa. Wannan dama ba a nan wata hanya ne. Nan aka bi da aka tsallaka kuma sai shi kuma kaga
wannan asalin gonan mu.
Kaga jiya ya fara.
Suka ce nan mutum ɗaya ce shi yana da fegi ma ya fi 30.
Bari a fara sama nan zuwa.
Ai duk biko ne a saman ka biko.
Okay, na
Biko ne na siminti.
Eh, ina nufin na waye?
Inda muka taso har zuwa nan. Duk mai shi ya ce an sayar masa da wurin nan.
Kuma ya kai shekara 10.
Kuma ya kai shekara 10.
Kuma ba ku sani ba.
Kuma bai isa ya ga wanda zai hana shi abun nan ba. Kuma da kaka za su sa a sare shi gaba ɗaya.
Ya fi shekara 10.
Wai ya fi shekara 10. To, ba mu san wanda tunda sun zo idon su ya gane musu.
Yawwa, wannan Kaga wannan.
A gani ka ai mun gani.
Akwai aiki ai a gaba, ba mu gani ba.
Mu je, mu je.
Kaga wannan, wannan fa a saye ne. Wancan shi ma.
Duka.
Yana cikin ganye na za ka samu ka ɗau hotonsa.
Ga ciyaman.
Tun farko shugaban kwamitin AIG Sunday Babaji mai ritaya ya bayyana manufar ziyarar ita ce neman haɗin kai da goyon bayan sarakuna na gargajiya domin samun nasarar aiwatar da wannan aiki.
To a gaskiya, mai martaba mai girma, mun ji daɗin bayanan da ka yi da wanda shi deputy ya yi. Dama abin da shi gwamnan Gombe, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, CON, Ɗan Majen Gombe, ya kafa wannan kwamiti don a yi kenan. A gyara burtuloli, a gyara gandun kiwo, a gyara gandun daji. Sai ya naɗa wannan kwamiti. Bayan kwamiti na farko wanda Uban Doman Gombe ya jagoranta, retired AIG Zubairu Mu'azu, suka kawo, suka ba da recommendations na yadda za a yi a bibi don a samu zaman lafiya, a kuma dawo da martaba na wa'annan gandun kiwo da gandun daji da burtuloli. To, aka yadda, White Paper Committee suka amince, suka ba gwamna shawara cewa Wannan assessment committee abin da suka yi ya yi daidai. To sai aka naɗa mu mu implementation committee a cikin watan 1 na wannan shekara da muke ciki, January. To shi ne fa yanzu tun lokacin muka kama aiki tukuru, muga cewa an fitar da wayannan burtulolin, wayanda suka shiga kuma gandun daji da gandun kiwo ba tare da izini ba su fita, don a samu zaman lafiya. To yau gashi Allah ya kawo mu fada Kalcingi. To kuma shine za mu je mu aiwatar, insha Allahu, a samu dai zaman lafiya. Sannan maganan da shi deputy ya yi, chairman kuma, in Allah ya yarda za a duba lokacin da manoma za su fara ɗiban amfanin gonansu, za a ga abin da za a yi, a ga cewa an ɗan sa security domin su kar wa'annan kuma su zo su sa musu dabbobi cikin gonakinsu. Duk dai don a zanna lafiyan ne. Kuma lokaci kaɗan ne sai su yi sauri-sauri su kwashe amfaninsu. To da wannan nake cewa muna godiya da yadda aka tarbe mu a nan, aka karɓe mu a wannan fadan, kuma insha Allahu za mu je mu ci gaba da aiki. Muna godiya.
Masu lura ko masu fidda burtali, jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda cikin ƙaddarawarsa muke fadan hakimin Kalcingi domin gudanar da aikin daidaita burtali wanda yake rage fitina tsakanin manoma da makiyaya. To wannan tsari da gwamna ya yi, Allah Ubangiji ya ƙara masa karama da hikima irin wanda ya yi. Domin wannan abun yana rage faɗa tsakanin makiyaya da Fulani. Saboda duk lokacin da aka ce Bafulatani baya da hanyar da zai bi, to fa fitina ya samu. Bayan da inda zai yi kiwo, to fa fitina ya samu. To wannan abun da aka yi, gaskiya tsakani da Allah, mu local government na Akko North muna ba da goyon baya mu 100 bisa 100. Sannan kira da nake so na sake yi wa ku hukuma ko kuma ku shugabanni, ku idar mana da wannan abun, shine muna roƙon gwamnatin jiha ta Gwamna Inuwa Yahaya mai, kamar yadda ake tsarawa, muna so in dab da watan 10 ta yi ko ƙarshen watan 9, akwai kwamitoci da ake yi na tsare makiyaya shigowa. Muna roƙon wannan abu don Allah a taimaka don a yi shi, saboda yana taimakawa a datse fitina tsakanin makiyaya da Fulani. Su idan aka ba su ɗan time na ɗauke amfaninsu, su yi gaggawan ɗauke amfaninsu, kuma kar su ƙona amfaninsu, kar su ƙona karmami, domin makiyayi abin da yake so kara ne. To ku kuma ta manoma, in aka yi wannan abu aka ce ga lokaci, don Allah don Annabi kowa ya yi ƙoƙari ya ɗauke kayansa a kan lokaci, ya bai wa Fulani su kuma su shiga su yi kiwonsu, domin wannan shine zai rage ko kuma ke kare fitina tsakanin makiyaya da Fulani. Muna roƙon gwamnati mai adalci, don Allah don Annabi ta duba wannan, in lokacin dab a ƙarshen watan 9 zuwa 10 a yi 'yan rumfunan sai daidaita mutanen nan. Domin in Bafulatani ya zo, in ba da inda zai sauka a boda, akan wani lokaci akwai security ake ajiyewa, sai a raka su su wuce. In sun wuce ba wani fitina. Amma idan aka bar su suka shigo, babu inda za su yi kiwo, to sai sun taɓa manoman mu fa. To Allah Ubangiji ya ƙara wa gwamna daraja, ya ƙara masa nisan kwana da irin adalcin da yake wa ƙasar nan. Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya kiyaye shi, Allah ya sa ya gama lafiya. Muna godiya, ko kuma yayin da kuke gabatar da ayyukanku, Allah sa ku yi wa mutane adalci, ku gama lafiya. Allah ya saka muku da alkhairi. Yayin da za ku koma, Allah Ubangiji ya mai da ku gida lafiya. Muna godiya, muna godiya, muna kuma ba da goyon baya mu 100 bisa 100 insha Allah. Ni sunana Jungudu Muhammad Baba, Deputy Chairman na Akko North.
A ƙarshe, ɓangarorin biyu sun jaddada aniyarsu na yin aiki tare domin tabbatar da aiwatar da shawarwarin kwamitin cikin gaskiya da adalci tare da kare muradun al'ummar jihar Gombe. Aliyu Balagirangi, Bakandamiya TV a Gombe, Najeriya.